Ibn Kasir ya kawo har da sunan shi, sai ya ce shi har da nasaban shi. Na taɓa karatu, amma ina ga karatun da na yi ko a gidan rediyo ne, na manta inda ne ma ne karatun, har da nasaban shi. Saboda haka sai wannan sai ya ce wallahi na ga wata yarinya ta mini Annabi Musa, ni fa ko yaya kawai zan ɗauki wannan yarinya, ina santa. Da wannan Allah zai jarrabe ku, kada ku yadda ku yi wannan. Ku je ka ce, ya ce ko me zai faru, ni dai kawai idonsa ya rufe da son mace. Akwai matan da idan ka aure ta idonka zai rufe, tana cin mutuncin jatumarka ba za ka gani ba, balle ka mata faɗa. Tana cin mutuncin addini ba za ka mata faɗa ba. Za ta fita duk lokacin da ta ga dama. Wannan laifuffuka ne a addinin Musulunci. Ka auri mata ta fita lokacin da ta ga dama, ta dawo lokacin da ta ga dama, ta shiga lokacin da ta ga dama, ta gaya maka maganan da ta ga dama. Magana ana taunawa, ana tacewa, ba kowane magana ne ake butsa ma namiji ba. Ba a yi ma miji musu a ka'idan aure. Ba a ce ma miji in yana magana ta ce. Shi yasa wanda suke aure 'ya'ya mata budurwai ƙanana, 'yan ƙananan shekaru, idan ba sun samu wato lesson, sun samu seminar ba, 'ya'ya matan sai ka zo ka aure ta, kai malami kana da shekara wajen 50 ka aure ta. Daman auren budurwa akwai fa'ida kuma akwai rashin fa'ida. Auren budurwa akwai fa'ida, akwai rashin fa'ida. Don haka malamai sun tantance an zuba. Malamai suka ce idan ka auri budurwa bai sha mata kai ba, musulma ne da hijabi da niqab ɗinta in ta ga dama, kai malami kana da shekara 50 ko da 5 ko shekara 60, wallahi in kai mata magana ta ce ka ce Allah ƙarya kake yi. A waje ana tara maka ƙasa ana cewa sai malam akramakallahu akram, amma wallahi budurwar na sai ta ce kai malam rage, ƙarya kake yi malam. Wallahi ta gaya maka haka. Mata ne suke da wannan. Saboda haka Bil'amu ɗan Ba'ura sai kawai wannan sai ya ja wannan yarinya, yana janta sai ya zina da ita. Dama abin da suke nema target ne, long time plan. Tana dawa sai ta zo ta faɗa, ta ce ai yayi zina da ita. Ya ce madalla. Kawai sai ya ɗaga hannu ya yi addu'a, ya yi addu'a, sai aka saukar musu da wani irin annoba. Annoba da aka saukar da shi da iska, sai Allah ya kora su, sai suka bar wajen, sai suka bar wajen. Kisan yana da tsawo da yawa, akwai abubuwan da yawa da za mu samu hujjoji, amma ni abin da nake so daman mu samu hujja a nan shine mace yadda za ta yi magana, kar ta zama tana aikata abin da ta ga dama a gaban mijinta. Akwai matan da in ka ce musu ba za ki yi lullubi ba, ta ci habawa ani ba wani lullubi. To in kin ce babu damuwa a lullubi, me wannan ai kauyanci ne a yi lullubi ana zafi. In kin ce babu laifi, in kin ce da ba laifi ba ne ki lullubi, Allah da ya halicce ki, ya halicci mijinki, ya halicci babanki, da ya halicci jatumarki, shi ne ya ce a yi lullubin. Sai mu ga tsiyar. Saboda haka idan kika zaɓa ki yi lullubin, Allah sai ya cire miki wahalhalun lullubin da kike ji zafin. Idan baki zaɓa ba, shaidan ɗin sai ya barki gelemma. In kin yafa gelemma, gelemma sai ya dinga zamewa. Gelemma ba a rufewa da kyau. Tunda kin zaɓa ne wahala, to in kin ki sharan masallaci, za ki yi sharan kasuwa. To gelemma ba zai barki ki rufu da shi ba. Da gangan kawai sai ka ga gelen ɗin yana yin ass down a kanta, wato mana yana zamewa. Kun gane ko? Mata aka ce abin da aka ce babu laifi a gaban mijinta ta sa gele ɗin ta yi ci yayi ass down, ta ɗan cire domin ta gyara kanta, ta shafa, ta gyara, ta shafa humra, ta gyara, sai ta ɗan zamar da gelen ɗin kuma ya ga gashinta a kwance lip lip lip. Kar gashinta ta bari yayi kuda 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 haka. Gashin mace yayi kuda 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 haka nan baya daga cikin tsafta. Dukkanta ba a son haka. Kar mata ta bar haƙorinta kuma da tsatsa, ga shambo a harcenta, a haƙorinta, shambo ya makale a nan haƙorinta, tana dariya babu abun nan, ya zama mata haƙorin haji. Ko kuma mata kaga ta bar zogale a bakinta ko miyan kuka. Wata ma wasu an ce mata ga wani abu a bakin ki, sai ta yaka, sai kaga ta kuma ta haɗe. Wata kuma mata a gaban mijinta, wai ita tana so mijinta ya so ta, ta je ta ci kuli-kuli ko kuma ta ci biskit ya makale mata ko abu, sai kaga ta yi haka, ta kuma ta kwazo, kuma sai ka ta sake. Wannan akwai tsafta? Ba tsafta. Kada ku yi haka nan. In za ki yi wannan, koma ɗaki wani wuri ba kowa, ba wanda zai ganki, ki kwakulo ƙazan nan ki haɗe kayanki.